Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a bidiyon mu na gasa a ranar Juma'a. Ok, to kai tsaye kamar yadda muka saba kawo muku gasa a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. A wancan satin, kamar yadda na faɗa, mun ba da cewa dukkanin wanda ya haɗa design ɗinsa ya tura mana a link ɗinmu, ko in ce a channel ɗinmu ta Telegram, wanda a cikin ne za mu zaɓo dukkanin waɗanda suka tura hotunan su. A ciki za mu zaɓi wanda ya nasara, sannan mu ba shi kyautarsa. To amma ta yadda na ga kamar kun ɗan bani kunya ko kuma kun rage min ƙwarin gwiwa, shine sai na ga kawai mutum huɗu ne kawai suka yi. To dai ba matsala da hakan. Insha Allahu za mu zaɓa a ciki wane ne ya nasara. Hanyar da za mu zaɓa ɗin kuma shine zan samu ku link ɗin group ɗinmu na WhatsApp, wanda kowa zai je ya join a cikin wannan group ɗin kenan. Zuwa insha Allahu, kamar yadda ake cewa gobe za a fara azumi in Allah yarda. To da zarar an sha ruwa, misalin ƙarfe 9 kenan ko 8, ƙarfe 9 insha Allahu, a nan ne za mu samu dama mu ce, ko in ce ƙarfe 9:30 misali, a nan ne za mu tattauna tare da ku, sannan in turo dukkanin design ɗin, sai mu zaɓa, ku tantance mana wanne ne ya fi kyau. Daga nan sai mu zaɓi wanda ya fi kyau, sai mu bashi kyautarsa a cikin wannan shafi namu, ko in ce a cikin group ɗinmu na Telegram, ko in ce a cikin group ɗinmu na WhatsApp kenan. Da haka zan samu ku link ɗin group ɗin na WhatsApp a description wannan bidiyo, ta yadda zarar ka mazge shi zai kai ka zuwa cikin wato ainihin group ɗinmu na WhatsApp kenan. Insha Allah zuwa gobe, misalin an sha ruwa kenan, an gama ashiya, misalin ƙarfe 9, a nan ne insha Allah za mu tattauna tare da ku. Daga nan za mu tantance wane ne ya nasara. Amma dan Allah ina so in ga mutane da yawa sun shiga ciki kuma mun yi magana domin mu tantance, saboda bana so a ce na, domin saboda ni na kasa tantance wanne ne ya kamata a ce na bashi ya zama shine number one. To amma dai za mu tantance tare da ku insha Allah zuwa gobe. Da haka zan samu ku link ɗin, kowa ya je ya join insha Allah, kuma goben sai mu tattauna tare da ku domin mu ga wane ne ya nasara a bashi tasa kyautar. Kamar yadda ya zama na cewa za a fara azumi, da haka wannan ɗin da za mu fara, gasar da za mu fara a yanzu haka ita ce za mu fara yin gasa ne a ɓangaren addini. Yanzu dukkanin wata gasa da za mu yi ta ne a ɓangaren addini, sakamakon cewa yanzu wata ne na azumi. Don haka insha Allah dukkanin wasu gasa da za mu fara yi, da za mu ci gaba da a cikin wannan wata mai albarka, za mu dinga yi ne kawai kai tsaye a ɓangaren da ya shafi addini. Kuma tun daga yau za mu fara. Tambayar mu ta yau, ka bi mu bidiyon har ƙarshe, a ciki za ka samu tambaya ta yau. Ta iya yiwuwa ka samu kai ne za ka yi nasara a cikin tambayar da za mu kawo a cikin wannan lokaci. Sannan za mu duba mu ga inda yiwuwa za mu ƙara lokacin yin gasa, sakamakon wata ne na azumi, za mu ƙara lokacin yin gasa. Misali ya zamana cewa kamar sau biyu ake a sati, sannan kuma za mu dinga yin duk tambayoyin ne a ɓangaren addini. Da haka tambayar mu ta yau ita ce, ok, to a lokacin Khalifa Sayyidina Umar ya umarni a kawo masa sunayen mutane waɗanda za a ba su zakka. To a daidai wannan lokaci, bayan an kawo sunayen, sai ya tarar da wani suna daga cikin gwamnonin da suke a daidai wannan lokacin. Shi a matsayinsa na Amirul Mu'minin na duniya baki ɗaya, daga cikin wuzara'i shi, in ce gwamnoninsa kenan, sai ya tarar da akwai sunan gwamna guda ɗaya wanda yana daga cikin waɗanda za a ba su wannan zakka ɗin. To wane ne sunan wannan gwamna ɗin? Gwamna ne kuma amma aka samu sunansa a cikin waɗanda suke cin zakka, sakamakon yana da wato ainihin tsoron Allah, ko in ce yana da taƙawa da kuma zuhudu kenan. Yana matsayin gwamna, to amma kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da za a iya ba su zakka saboda talaucin da suke da shi. To don haka kai tsaye wa sunan wannan wato ainihin gwamna ɗin? Ina so a ba da wannan amsa nan da awa nawa ya kamata a ba da ne? Ok, to kai tsaye nan da awa 2 ma kawai kai tsaye ya yi isa. Awa 2 kawai. Idan awa 2 ta wuce, ko da ka yi comment da amsa daidai, ka faɗi. Da haka nan da awa 2, idan ka kalli bidiyon idan ya wuce awa 2, ta iya yiwuwa kai nasara kuma ta iya yiwuwa kai rashin nasara. Sannan za ta iya na ƙara lokacin, kuma za ta iya yiwuwa na bashi a daidai haka. Awa 2 ne. A lokacin Khalifa Sayyidina Umar an ba da sanarwa cewa a kawo sunan waɗanda za su ci zakka domin a ba su zakka ɗin. A cikin sunayen da aka kawo sai tarar akwai sunan gwamna ɗaya da yake wakiltar wani yanki a wannan lokacin. Ok, to kai tsaye don haka menene sunan wannan gwamna ɗin? Menene sunan wannan sahabi ɗin kai tsaye? Don haka ka rubuta amsarka a wajen comment. Idan har ka yi daidai, za mu buƙaci ka ba mu lambar ka domin mu tattauna da kai, mu tura ma taka gasar, ko in ce taka kyautar da muka tanadar a daidai wannan lokaci. Kada ku manta da yiwuwa za mu ƙara lokacin da za mu dinga yin gasa a daidai cikin wannan wata kenan. Za mu iya yiwuwa mu yi Alhamis ko kuma mu yi Juma'a, ko kuma mu yi Juma'a mu yi Litinin, dai dukkaninsu za mu iya zaɓa. Wannan kuma ya rage daga baya, idan mun tattauna za mu faɗa muku abin da ake ciki. Don haka ina fata za a samu wanda zai amsa wannan tambayar.
Da fatan ka shirya wa azumin da zamu fara gobe in Allah ya kai mu. Ok, to kai tsaye na gode, na gode da ziyartar channel ɗin Jabeery TV. Da fatan ka danna mana subscribe kafin ka fita zuwa cikin channel ɗin. Ok, to kai tsaye na gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Kai sharing ɗin bidiyon, ta iya a samu wanda zai amsa daga cikin waɗanda za su kalla idan ka yi sharing. Na gode sosai.